Bismillahirrahmanirrahim. Nuriya, kashi na 27. Saurayewar gasi ta yi ta ga sai hirarsu suke yi, ta juya tana tunanin me haka kuma. Tana tunani har ta sauko ta nufi dining ɗin ba tare da ta kalli wanda ke sama ba ko tunanin ko ba shi kaɗai ba ne. Tana ta tunanin maganar Zur da ya ce ɗazu. A hankali ta ɗago jin kamar ita yake kallo, ta zuba ƙwayar idanuwan nata cikin nasa. Da sauri ta so cirewa saboda kallon irin rainin nan da ta gani yana mata. Ƙwalƙwalƙwal ta yi wa idanuwanta, ta ƙarasa da ɗan sauri ta riƙe kujerar, hannayenta na ɓari ta sauke masa duban tashin hankali, ta buɗe bakinta ta ce, "Barka da yammaci, sir." Idanuwan nata da ta saurara masa ta tsira masa kallon da su a ganinsa su ya fi ƙara tsarewa da ido. Kafin ya ga ta cire ta kuma kama hannayenta ta shiga murzawa a birkice nan. Sakwanni ƙalilan ta saki ta juyo da ɗan sauri ta koma ɓangaren da abincin yake. Hakan ya ba dukkan wata gaɓa da ke ɗauke da tsokar da aka ba damar motsawa idan ta motsa, motsawar da himma da ba wasa ba. Idanuwansa da ke kanta bai ɗauke ba har yanzu, ya kuma ɗagowa ya sake yi mata kallon nan da ya ɗaya da aka ba shi dama, wanda jikan malam ya ƙara bayanin cewa idan ka yi ɗaya dal baka ɗauke idanuwanka ba sunansa ɗaya. Wato ba a baka daman ko da ƙyaftawa ba, balle a kai ga sake wani kallon da zai wuce misali. Duk da yanzu kallon da yake mata, yana mata kallo ne da ya gane manufar abin da take yi a bayane, domin kwata-kwata kansa ya shiga duhu. Ya rasa me yasa a yanzu ita wannan 'yar yarinyar take son raina shi. Fi sabidillahi ɗazu ya gama mata maganar ta rinƙa suturta jikinta, yana ganin ai kowa shaida ne, amma shi ne yanzu za ta kuma fitowa a haka. Wa ma ya saka ta zuba masa abinci ne? Ina ma'aikatan gidan ne suke ne? Su Malam kan giwa, ka manta ita ma ma'aikaciyar ce. Wuƙar da ta ɗauka don ta yanke gasasshen naman da aka ɗosana tafkeken cikin ƙaton kwano ne ta kubce ta faɗi sakamakon yadda hannuwanta ke rawa karkarkar tamkar za ta faɗi ita ɗin ma da kanta. Da sauri ta sauke wata wawuyar ajiyar zuciya, sannan ta gyara tsayuwarta ta duƙa gaba ɗaya don ɗauko wuƙar. Hakan ya saka bashi wani damar da ya sake shi sakin ajiyar zuciya da bai shirya ba kwata-kwata. Idanuwansa ya sauke wannan karon domin ya fara fahimtar yaren da aka hana ƙure abu da kallo cewar ba kyau. Ya fara yarda da maganar. Wani karkarkar ɗin ya sake shi ƙara juyawa yana kallon ta. A hankali ya samu kansa da miƙewa daga zaunen da yake, ya shiga takowa har ya ƙarasa dab da ita sosai. Wanda ƙanshin turarensa da ƙarfin inuwar mutum ɗan adam ya shaida mata cewar ya mata matsowar wajen da ɗan adam ba zai so wanda ba muharraminsa ya masa hakan ba. Gaba ɗaya ta juyo don gaskata abin da take ji a kanta da jikinta. Hakan ya sa ƙirjinta kaɗawa da nasa, haɗewa da nasa, sannan kanta ya daki gaban ƙirjinsa da kyau. A birkice ta ɗora hannayenta saman ƙirjin nasa tana mai fashewa da kuka, ta shiga murzawa da gaggawa tana faɗin, "Daga Allah muke, gare shi za mu koma, ya salam, ya salam, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban san ka taso ɗaukan wani abu ba, na ji maka ciwo ko na maka rauni, don Allah ka yafe min." Gaba ɗaya wannan yarinyar a yau ya yarda cewa aike ce wani mai neman ransa ya laɓe ya masa don ta halaka shi. A yanayi na neman fita a hayyaci ya saka hannayensa biyu ya damƙi nata hannayen da take cukwikuyar manyan kayan da ya saka don zuwa ya ɗauko mahaifiyarta, domin ko ba komai ba zai koma musu da ƙananan kaya irin na ɗazu ba, balle a irin ganin da ya yi wa matar akwai addini. Shi ne don wani baƙon bala'i take son ta cukwikwiye mai kaya. Sai dai kash, kasantuwar lamarin na farko, wato zuwa na farko da ya taɓa hannunta shi kan giwa, sai ya ji kamar wani hannun jariri ya damƙa. Kan dole tun kafin ta nemi agaji ya sassauta mata riƙon, ya sassauta mata shi don kar ya karya musu yarinya.
Idanuwansa da suka yi jajir ya cire a kan fuskarta da hawaye ya wanke leɓɓanta ke haɗewa sama karkarkar. Muryarsa a shaƙe ya ce, "Ki daina taɓa ni." Kasancewar ɗankwalin ta tuni ya bar saman kanta, ɗan firgita kaɗan ya sa gashinta mai tsayi da cika da kalar ruwan na 'ya'yan Turai da ya barbazu har gaban goshinta kaɗan. A hankali take gaɗa kanta don amsa masa cewa ta daina taɓa shi, duk da a yanzu nasa hannayen ne a saman nata, wato ba ita ce ta taɓa shi ba, shi ne ya taɓa ta. Muryarta a sanyaye ainun tana kallon wajen fuskarsa da wajen gemunsa kaɗan ta ce, "Ka yafe min idan na ɓata maka don Allah." Idanuwansa ya lumshe jin wata irin murya mai amon sanyi da zai iya rantsewa bai taɓa jin wani ɗan adam ya masa amfani da ita ba a duniya. Sannan ya shiga buɗewa a hankali yana sake dawo da dubansa shi ma saman fuskar tata da yake gujewa yi wa kallon ƙurilla. Kamar wani gaulo shi kan giwa ya samu kansa da rage amon muryarsa shi ma a sanyaye ya ce, "Me yasa ba kya jin magana? Ina ce ɗazu na ce da ke ki daina yawo tsirara." Kalmar tsiraran ta mata nauyi a cikin ƙwaƙwalwarta, duk da ta san yana nufin ba hijab, duk da kuma ta san cewa domin kar ƙanwarsa ta ɗauki ɗabi'ar nan yake mata faɗan. Duk kuwa da mamakin kan kamata da mamaki kan kama ta idan ta yi duba da duk jama'ar gidan na saka sutura ne yanda suka ga dama, ciki kuwa har da matansa da yake aure, matan amma nata kaɗai ke ɓata masa rai, sai ta samu kanta da sake dubansa ta ɗora saman hannayensu, inda ta ƙurawa tarin gashin hannayensa ido. Muryarta a sanyaye ta ce, "Ka yi haƙuri, ni da kaina sai da na nemi ɗauko hijab sai Hajiya ta ce na yi maza na zo na zuba abincin. Na ɗauka cewa Abbana ne ya kuma zuwa." Ta idasa tana sake ɗago masa idanuwan nata da saukiya a cikin nasa. Ajiyar zuciya ya sauke ya kasa furta wata magana dangane da abin da suka tattauna a kai. Jiki ba ƙwari ya mata umarni ta tafi. Sai da ya ga ta ƙi tafiya, hakan ya sa ya sake zuba mata ido don ya ga me kuma take son gani ne yarinyar nan. A nan ya lura da hannayensu ta zuba wa ido, da duba irin na to ka sake ni mana. Da sauri ya saki hannayen nata ya ja baya sosai ya juya bayansa. Hakan ya sa ta ɗan tattara siket ɗinta ta kwasa a guje ta nufi hanyar da aka musu karatu ba tare da ma ta san can ɗin ta nufa ba. Hajiya da Mama da ke tsaye tun saukowarsu ne kusan tun lokacin da ya matso kusa da Nuriya suka kalli juna. Nauyi da kunya da tunanin maganar Hajiya ya saka Mama sadda kanta haɗi da juyawa da sauri don wallahi kunya ta ji sosai yau ta taɗan nata ta kama ta. Hajiya ta yi wani murmushin ta idasa saukowa hankalinta kwance tana faɗin, "Mijin lafiya kake tsaye ka kalli arewa, wai baka ci abincin ba ma?" Leɓensa ya damtse yana sake daidaita yanayinsa da haushi-haushin Hajiyar da yake ji, yana tunanin ko menene ita ce ta janyo masa. Ya juyo yana mazurai, ya zagaye ta ya ci ya tafiyarsa gaba ɗaya ba tare da ya ce mata uffam ba. Da wani murmushi ta sake raka shi a baya ƙasa-ƙasa ta ce, "Mu zuba mu gani." A ɓangaren Nuriya kuma a guje har tana cin tuntuɓe sakamakon takalmin da ke ƙafarta ta fice a falon gaba ɗaya. Ta baya ta nufi ɓangaren da ake musu karatu. Alhaji ya taimaka an gama malam ya tafi ya zamto saura Murja da ke amsa wayar ƙawarta tana dariya wai yayanta ne ya matsa don Allah a haɗa shi da Nuriya. Hakan ya sa dole ta miƙe daga zaunen da take tana shan sanyayyar iskar wajen da nufin zuwa don ta ga ko Nuriya ta farka a baccin da ta samu. Daidai nan suka kuma cin karo. A ɗan tsorace ta datse kiran. Ta ma kamo hannun Nuriya da ta tsaya gabanta, jikinta na rawa tana kallonta. Hankalinta ta ji yana neman tashi ita ma. Hakan ya sa a ɗan tsorace ta ce, "Nuriya, lafiya, menene?" Nuriya ta rinƙa sauke ajiyar zuciya tana jin irin yadda zuciyarta ke bugawa kafin ta nemi wurin zama a nan. Ganin haka ya saka Murjanatu ƙarasawa ita wajen wata kujera ta zauna da ita tana sake tambayar abin da ya tsorata ta har haka take gudu. Bayan ita ɗin mutum ce mai wuyar shiga irin yanayin nan, ba ma kamar yadda zuciyarta ke bugawa a bayyane. Nuriya ta ɗora goshinta a saman hannunta tana ambaton sunayen Allah.
Sannan a hankali har ta ji natsuwa ya fara ziyartar ta. Kafin ta fara ɗagowa hancinta har ma ta rage hakin da take yi sosai, sannan ta shiga tariyar komai daki-daki. A hankali ta zuba wa Murjanatu ido tana sake maida tambayar Murjanatu a ranta. Haka kawai sai ta ji ta yaya za ta ce wa Murjanatu hannunta ne yau ya shiga cikin na Kangiwa sakamakon rashin jin ta? Ta ina za ta fara faɗa mata abin da ya faru cewar da hannayenta ne ta kama rigarsa, ita kuma bayan ta taka dokar da ya gindaya mata? Jiki a sanyaye jin dole ta yi wa Murjanatu ƙarya na farko a rayuwarta. Ta cire dubanta a kanta a sanyaye ta ce, "Faɗuwa na yi sai wancan jiminan ya tsorata ni." Kasancewar ta santa da tsoron jiminar, sai ta sauke ajiyar zuciya kafin ta kalle ta da kulawa ta ce, "Nuriya, ki rage tsoro na nuna tsoronki wa kowa menene. Kin ga duniya nan ta lalace, wani baka kashe masa ba, baka binne masa ba, yana iya amfani da damar da ya fuskanta a tattare da kai ta tsoro ko ma menene ya illata ka. Kuma kin san sihiri gaskiya ne ko? Don Allah ki rinƙa biye, ki daina biye tsoron abu. Kin ji 'yar uwata?" Nuriya ta ƙura fuskarta da kallo ita ma. Kalmar 'yar uwata ta ƙara maimaitawa. Sannan kuma ta ji kalmar ta bata sha'awa. Duk da ta jima tana kiranta da hakan, amma na yau sai ta samu wajensa ya zauna daram a zuciyarta har ma take jin eh, ba ƙarya ta yi ba, ita ɗin 'yar uwarta ce. Murjanatu ta waiga wajen wayarta ta saki murmushi ta janyo tana kallon sunan, sannan ta sake fuskantar Nuriya ta ce, "Kin ga wannan bawan Allah kam yau fa ya dage, bana tunanin in zai ɗaga ƙafa. Da gaske yake wannan karon bai zo da wasa ba. Kina ganin wai shi kawai sai na baki kun yi magana." Nuriya ta yi tsuru still bata ce komai ba. Murjanatu sai ta ɗauki hakan a matsayin dan kar yanzu har yanzu a tsorace take. Don haka ta ci gaba da faɗin, "Yayan mami ne. Nuriya, me zai hana ki saurare shi? Kin ga na tabbata idan har da wasa ya zo ba zai yarda ya yada damarsa a gidan nan ba, domin ya san wane ne yaya. Please ki saurare shi, ya damu sosai." Nuriya da yanayin mamaki ta ce, "Auta, kina nufin yayan mamin nan ƙawarki? Wannan mutumin mai kamfanin nan da ake haskowa a TV na shaddoji, lesuka da atamfofi?" Murja ta bata amsar cewa eh, shi fa, duk da bata san dalilin na yin tambayar haka ba. Nuriya ta yi murmushi mara ƙarfi tana kallon ta ta ce, "Ke kuma sai na ga ba a April muke ba, balle ki min wasan nan na 'yan gayu. Auta, me ya haɗa jirgi da babur?" Da mamaki Murja ta ce, "Ban gane Hausarki ba." Nuriya ta sauke ajiyar zuciya tana kallon Murjanatu a hankali ta ce, "Auta, ban san yaya zan fayyace miki yarena ba, amma ina so ki farga ki gane wasu abubuwa kamar haka. Kin ga, saka ci gaban da na samu a rayuwa ba shi ne zai saka na fara ɗaukar kaina kamar ke ba. Alhamdulillah, a yanzu ina tsaka da yaƙi da jahilci bayan da da nake na neman na kaina. A yanzu na saka kaya har ma na yi kwalliya. Uwa uba ina kwana a waje mai kyau, na tashi a waje mai kyau, sannan na ci mai kyau wanda yake gina jikina har zuwa ƙoshina. Auta, wata ni'imar ta Ubangiji a yau na dubi ido na ga mamanki 'yar uwar mamana ce. Duk da na gani na kuma tsinci farin ciki mai girma, sai dai hakan ba shi zai bani damar manta wacece ni ba, ba shi zai saka ni shiga a ukun da ba zan iya fitar da kaina ba. Auta, kin san yayana da ya dawo ya kawo ni gidan nan ya nuna min muradin shi na son aurena. Shi ma na dakatar da shi ne a lokacin don na san ya fi ƙarfina, kuma mahaifiyarsa ba za ta taɓa bari na aure ni ba, bayan ba ta san asalina ba, balle wannan bawan Allah. Dan Allah auta ki yi gaggawar katse hanzarinsa, domin ba zan taɓa ɗaukar kaina na kai wajen da Allah bai kai ni ba. Dan na jima da sanin cewa kwaɗayi madubin wahala ne, domin buri kuwa shi ke kai wa bawa ya baro. Ba ni da su, burina na samu daidai ni talaka mai sanyin hali, mu zauna don mu raya sunnar fiyayyen halitta." Gaba ɗaya maganganunta sun daki Murjanatu. Ta yaba ta saki baki da hanci tana kallon ta kafin ta shiga girgiza kai tana yanayi mai nuni da darajar dariyar takaici.
Sannan ta kuma ƙure ta da ɗan duban da ya saka Nuriya shan jinin jikinta, domin sai idanuwan mutumin da ya yamutsa wa gama yamutsa mata ƙirji yanzu, mutumin da ya gama faɗar mata da gaba suka bayyana a fuskar ƙanwarsa, har ji ta yi kamar za ta kuma rikicewa irin na ɗazu. Da haushi-haushi ta ce, "To kuwa lallai kin bani mamaki, kin kuma saka na fara tunanin irin nisan saninki a matsayinki na mutum. Ke kika ciren komai ki kawo lamarin wanda ya halicce ki, ya halicci duk wani mai taƙamar shi wani ne. Shin baki yarda da cewa Allah na iya saka soyayyarki a soyayyar wanda ba kya tunani ba? Ko kina so ki ce hakan ba zai taɓa yiwuwa ba don haramun ne?" Nuriya ta girgiza kai tana kallon ta. Murjanatu ta yamutsa bakinta ta ci gaba da faɗin, "Sai kuma mu dawo kan zamani da abin da yake a bayyane da a ɓoye ba. Nawa kika gani an ɗauko daga cikin wajen da ba za ki taɓa tunani za a iya ɗaukowa ba, a kawo ta aurar amma a kawo ta a aure ta, amma lamari na Ubangiji ya zuba mata baiwar da mai tunƙahon ba ta da shi, kuma ya halinta ana iya aurenta don halinta ko don kyanta, sai ki ga sarki ya auro talaka ta zama sarauniya. Wannan ma ba kyau." Kafin Nuriya ta ba ta amsa ta cigaba da faɗin, "Balle shi ɗin wane ne a ƙasar? Ki gane mutane da yawa na mararin son mu'amala da ke sakamakon son jin furuci na ‘'yar uwata Nuriya. DP ɗina hotonmu ne mu biyu. Bini-bini na ɗora status namu da ke. Manya da ba za ki taɓa kawo ranki ba sun nuna hakan, amma ina duba dukkan mutum na auna nagartarsa. Da kika ga na nuna maganar wannan ki ɗauka cewa ya cancanta ne. Da ba don yana yayan ƙawata ba, sai don sanin wace ce mahaifiyarsa, sannan yaya yake a zahiri duk da ban san baɗininsa ba. Nuriya, ga wayar nan yana ta kira, ki ɗaga ki ba shi amsar da ta fi kwanta miki a ranki. Na gode." Ta ƙarasa tana miƙewa gaba ɗaya, ta yi gaba da yanayin da ke nuni cewa ranta ya ɓaci da furucin Nuriya yau a kanta. Haba dole ranta ya ɓaci, ta rasa gane me yasa ƙarfi da yaji Nuriya ke baya-baya da komai, take nuna ita ba kowa bace ba, sai tana yin abubuwa da sam ba tsari a cikinsu. Bata san me yasa take nuna wani ya fi ta ba, bayan ita ɗin mutum ce mai daraja da bata watsa kanta ba, ta riƙe mutuncin kanta ne. Ta nemi na kanta ta hanyar halattacciyar hanya, bata yi aikin da kyauta da ya janyo ƙudajen barijiya a jikinta ba. Jiki a sanyaye take ƙara raka ta da ido har ta ɓace wa ganinta kafin ta saka kanta ta sauke wata wawuyar ajiyar zuciya. Ta sake bin hanyar da Murjanatu ta bi da ido, ta yunƙura a hankali da nufin bin bayanta, wayar ta sake ɗaukar ruri. Ido ta tsira wa lambar da ke kiran, lambobi ne masu kamanceceniya da juna. Ga shi duhun magariba ya fara kawo kai sosai, domin har an kunna dukkan wata na'ura da ke ɗauke da hasken ƙwai mai haska palace ɗin gaba ɗaya. Haka kuma sanyin magariba ya sanyo kai sosai. Muryarta a sanyaye ta yi sallama ma number domin ba suna a jiki. Sai dai jin shirun da ya wakana ya fi komai yawa ya saka ta sake maimaita sallamarta. A sanyayenta tana jin ƙirjinta na dokawa da mugun ƙarfi haka kawai. Ƙit aka kashe kiran, wanda ya daidai da jin kamar an datse mata wani abu da take son ji da dukkan muradin zuciyarta. Sake dubawa allon wayar ido ta yi, sai ga wani kiran ya kuma shigowa, sai dai wannan karan da suna a sama an rubuta Bestie M a jiki. Hakan ya saka ta gane Mami ce ke kira yanzu, don haka sai ta ɗaga da ɗan murmushi haɗi da sauke ajiyar zuciya tana faɗin, "Assalamu alaikum. Mami, bara na kai mata wayar." "Amin wa alaikis salam," ya amsa da ɗan sauri da ya saka ta ja ta tsaya ƙiƙam. Tana jin yadda yake sassauta ajiyar zuciyar shi ma a ɓangarensa, sai kuma ya ce, "Don Allah kar ki maida mata wayar nan. Ki riƙe ta a hannunki, ki saka ta a kunnenki, ki yi ta saurare na ko da ba za ki bani amsa ba Nuriya." Wata zufa ta ji tana neman karyo mata. A hankali ta koma ta zauna ta kai hannunta saman gashin kanta ta shafa don ta ɗan samu ƙwarin gwiwa. A hankali ta koma ta zauna ta kai hannunta saman goshin kanta ta shafa don ta ɗan samu ƙwarin gwiwa.
Sai a lokacin ta ji gashin kanta a waje yake, ba ta da ɗankwali a kayan. Hakan ya sa ta koma ta kamo jelar kanta, ta zaro ido a bayyane ƙasa sosai ta furta, "Ya salam, ɗankwali na." "Na'am," ya faɗa don bai ji da kyau abin da ta faɗa ɗin ba. Nuriya ta sauke ajiyar zuciya tana kawar da firgicinta a hankali ta ce, "Ina yini, yaya?" Murmushi ya miƙe ya bar ɗakin ƙanwarsa da ya ritsa kan yau sai fa ta haɗa shi da waya da yarinyar nan, domin shi ya kamu. Yana son ta, zai aure ta, ya yi ta biyu da ita. Ba don matarsa ta gaza masa da komai ba, kawai shi son ta yake yi, kuma yana so ta zamto ɗaya daga cikin iyayen yaransa. Ba ruwansa wai don iyayenta ba su da kuɗi ko meye, ba ruwansa da komai ma, shi ita ɗin yake so. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni ya Hanifa nake cewa mu ne lafiya. Bismillah.